Haka ma akwai wani hadisi wanda aka karɓo daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari, shi ma kanshi ya ce annabi a cikin daji yana neman biyan buƙata. To amma kuma gurin babu wani guri inda za ka tsuguna ka biya buƙata face ga fili kake. Sai ya hango su itace guda biyu, wanda babu icce ɗaya daga cikinsu da yake iya yi maka sitira ya shiga tsakaninka da idanun mutane. Sai annabi ya ce, ya Jabir, ka je ka ce ni annabi Muhammad na ce wacce itaciyar ta cire sanyunta ta koma ta haɗe da waccan, domin ina son in biya buƙata a ƙarƙashinsu. Jabir ya faɗa ma itaciya, sai itaciyan nan take ta fara cire sanyunta. Jabir ya ce muna ganin al'ajabi, itaciya na tafiya har ta haɗe da ‘yar uwarta. Annabi ya tsugunna ƙarƙashinsu ya biya buƙata, sa'an nan daga baya itaciyar kuma ta sake tashi ta koma bagiranta. Wane malami ne gare ka wanda ke iya haka? Wallahi a duniya ba mai iya wannan face annabi Muhammad. Wannan ku ya karantar da kai kada ka yarda ka fifitar da wani akan annabi. Malamai suka ce cikin fikihun da ake samu a cikin wannan hadisin akwai wajabcin rufe al'aura. Kada mutum ya riƙa bayyanar da al'aurar shi ga al'umma. Duk da lokacin biyan buƙata wajibi ne ka je inda mutane ba su ganinka, domin ku dubin al'aurar mutum haramun ne a cikin addini. To balle su mata ma da aka ce su sanya hijabi, hijabin ma yana iya kamu ɗaya yana ja ga ƙasa. To amma kuma yau sai gashi dukkanin wata yarinya mace da ka gani sai ka ganta da ‘yan figaggin tufafi, duka an ɓata yadin, an yi wata matsatsiyar riga, ita kanta rigan ta matse ta da ƙyar take nishi. Sa'an nan dukkan wata surar jikinta ta bayyana, an yi wani matsatsen siket wanda garin cirar shi wani lokaci sai ma ta fara kuka, ya matse jikinta kam, babu wani guri inda za ta iya samun dama ta wala a cikin shi. Ta fito tana yawo a hanya, wata kuma ɗan guntun siket, ga su nan suna sakin jukkunansu a bisa hanya, wanda babu shakka wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ga ainihin al'ummar musulmi. Wajibi ne da ni da kai da shi da su mu tsayu mu tarbiyyantar da iyalinmu, mu ga cewa mun hana su fita ta tsiraici, mu ga cewa mun ɗora su akan tafarki madaidaici. Wallahi idan ba mu yi haka ba, a yinin kiyama za mu gamu gaban Allah muna cin mutuncin juna. Duk sanda ɗa ke ma uba ko uba ke ma ɗa, a yinin kiyama idan ba su bi Allah ba, to za su yi faɗa da juna a lokacin da faɗansu bai da amfani. Ɗan zai cewa, ya Allah, ubana ya ɓatar da ni, don haka ya Allah linka mishi azaba biyu. Sai a kama uban a kai shi ko cikin wutar, sai a kai shi wani kurkuku wanda a cikin wuta, wani prison na ‘yan wuta, wanda ko ɗan wuta sai wanda ya gawusta cikin ɓarna shi kaɗai ake kaiwa can. Annabi ya ce sunan shi Bulas, yana ainihin a littafin Tuhfatul Ahwazi na Ashek Mubarak Furi a ainihin juzu'i na 6. Annabi ya ce ana kiran wannan kurkukun da suna Bulas, nan za a kai uban sai a tsare shi, a ta mishi ruwan azaba, yayi ta haɗuwa da bala'i nau'i daban-daban. Ashe ku wajibi ne idan muna son iyalin namu ko muna son kanunmu, to mu tabbatar da cewa mun kiyaye da tarbiyyarsu, mun kiyaye da irin suturar da suke sanyawa, wanda da yawa irin matsatsin tufafin da suke sanyawa su ne ke kawo barna daban-daban a cikin al'umma, su ke haddasa bala'i daban-daban. Ka je ƙasashen da ake sanya ƙananan tufafin, mata ke fita da tsiraici ka gani. Kes na fyaɗe a United States Duk tsaurin dokarsu ya fi kes na ainihin fyaɗe a dukkanin ƙasashen da yake na musulmi. Saudi Arabia ma bara babu kes ko ɗaya na fyaɗe, amma America, United States, akwai sama ga kes 400,000 da wani abu gaban kotu na ainihin abin da ya shafi fyaɗe. Wanda babu abin da ke kawo wannan sai fita ta tsiraici. Sa'annan ita macen abin da take guri idan mijinta ya aure ta ya zauna da ita ita kaɗai ko kada a yi mata kishiya. To idan ko mata na fita da tsiraici, in ba a yi miki kishiya ba wadda ake kawowa cikin gida, to babu shakka za a yi miki kishiya ta waje. Domin mijinki ba zai iya hankurin ganin matan suna wucewa gaban shi da kowace irin shiga ba. In ma kin hana shi, ke rinjaye shi, ke hana mishi ya ƙara matar, to ki tabbatar da cewa ba tare kuke fita ba, ba tare kuke zuwa aiki ba, ba kuma tare kuke zuwa kasuwa ba. Ki saurari wani lokaci, ran da ciwo zai kama ki, aje a auna da ke da shi duka a same ku kuna da HIV. Allah matsaukin sarki ya taimake mu. To wannan shine muhimmin abin da ake fahimta a cikin wannan hadisin. Idan mutum zai je alkhala, wato ban ɗaki ko wani guri na biyan buƙata, to kada ya je inda mutane ke iya ganin shi, ya iyakacin ƙoƙarin shi ya ga cewa ya kare kanshi daga idanun mutane. Har ma a wani hadisin da Abu Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan, duk da yake hadisin mai rauni ne, cewa in yayi neman abin da zai gitta ya rufe al'aurar shi, to yayi tulin ƙasa. Idan yayi tulin ƙasa sai ya tsugunna, sai ya ba tulin ƙasar baya, sa'an nan ya dubi gaba, sai ya kasance kenan tulin ƙasar yana kariyar bayan shi ne. To hadisin dai babu shakka hadisi ne da'ifi, yana a ainihin juz'in farko na littafin Sunanu Abi Dawud. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Shikenan ko ba matsala.